Tunda ba wanda zai iya gaya maka ji, kuma ba za ka ji tsoron Allah ba, ka bar abin da kake. Wallahi ka sani dai Malam Asadu Suna ba zai taɓa tanka maka ba. Mu ɗin dai mu za mu tanka maka. Kuma duk abin da za ka yi, ko ka rubuta akan Malam Asadu Suna, ko ka yi magana akan shi, na rantse ma da Allah, in duk duniya ta haɗu ni sai in kowa ba zai iya mai ma da amsa ba, ni sai na mai ma da amsa. In duniya ba wanda zai iya gaya maka ji, ka ajiye maganar malam, kai facing ɗin abin da yake gabanka. Malam gudunmawa ce ya ba da iya abin da zai iya yi, ya kuma yi. Ku da kuke ganin abin da malam i ba daidai ba ne, to ku zo ku yi abin da ya iya yi, ko kuma ko ku yi abin da ya fi nashi. Amma ba surutu ba. Malam aiki ya tashi ya yi, malam sai da rayuwarsa ya yi, ya tashi ya yi aiki. Ko kuma kuna nan sai hassada, sai surutu, sai haya gaga a guri guda, a guri guda. Da haka mu ne daidai da kai, Turjin Masallaci. Wa in uttum udna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na hau Facebook yanzu tun safe, ban ma duba saƙonni ba, sai na ga shafin Turjin Masallaci, Turjin Masallaci Murtala Bello Asada, mai yada bidiyoyin 'yan ta'adda, babban mai yada labaran 'yan ta'adda kenan na ƙasa, wanda duk wani bidiyo da kake so ka gani na 'yan ta'adda a shafinsa ake fara gani. Sai na ga ya ɗora wani bidiyo, ya yi wani rubutu a shafinsa inda yake cewa 'yan kasuwar sulhu na magana, Turzan Birni kuma su sake buɗe musu wani kamfani. A ƙarƙashin wannan rubutun sai ya kunna wani bidiyo.
Abu Nusaiba, gwamnan ne yana daga cikin gwamnonin da muka je muka zauna da su, Mala Abu Nusaiba, da sunan za a bi matakai na hanyoyin da za a bi don a warware waɗannan matsalolin. So ina ganin zaman da muka yi da shi na farko, alkawarin ma da yi na kuɗin da ya ce zai ba kwamitin mu don wannan aikin da aka je jihar Neja, wala bai cika wannan alkawarin ba.
Turjin Masallaci ya ɗora wannan bidiyo. Bayanin da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna yake yi a wannan bidiyo shine gwamnan Neja yana daga cikin gwamnonin da aje a zauna da shi, kuma ya yi ma kwamitin da ke wannan aiki na zagayawa da shiga cikin daji da yi ma bandit wa'azi da karɓo jama'a da karɓo makamansu a wasu guraren da yin sulhu na yarjejeniyar zaman lafiya da su. Gwamnan Neja ya yi na'am da wannan kwamiti, ya kuma ji daɗi, kuma gwamnan Neja ya yi alkawarin kuɗi wa kwamitin don shiga wannan aikin, wanda ni da ni aje gabansa, kuma gabana ya yi wannan alkawarin. Kuma gwamnan Neja bai ba da wannan kuɗin ba, amma bai hana kwamiti sun yi aiki ba, bai hana kwamitin sun shiga Neja ba, bai hana kwamitin sun shiga dajin Neja ba da wakilai. Ina tunawa har da tsohon darakta na DSS da shi an shiga, da wasu daga cikin limamai na jihar Naija, da wasu daga cikin wakilai daga wato ainihin gwamnatin jihar Naija. Amma wai wannan maganar ta kuɗi da aka yi a nan gurin ita ce ta jawo har wato ainihin wannan maganar da a yi a nan gurin ta kuɗi, wato ita ce har ta jawo shi Turjin Masallaci ya ɗauko ta Ya ɗora a shafinsa yake izgili wa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wato babban abin da ke damun Turjin masallaci, shi duk wannan abin da yake so yake Malam Asadu ya tanka mai. Tun da yake kiransa da sunaye na banza da kaza, har yau malam bai taɓa tanka mai ba, kuma hakka mutu wallahi malam ya fi ƙarfin ya tanka maka. Wallahi sai ka mutu da baƙin cikin Musa Asadus Sunnah bai tanka maka ba. Matsiyaci, wallahi da baƙin ciki zaka mutu. Kuma in dai burinka kana yin wannan ne don ka zubarwa da malam kima da mutunci, billahi allazi la ilaha illa har yau malam ya fi ka kima da mutunci a idan duniya. Yanzu wannan in kayi ne don ka zuba mai da kima, duk malaman jihar Niger sun sani, su malam Lamido Laminu suna nan, waɗanda da su aje gaban gwamna a matsayinsu na 'yan jihar, gwamna ma ya gaisa da su, ya yi tattauna da su, gabansu gwamna ya yi alkawari. Gabana ina cikin mutum 21 ko da biyu da muje, kuma bai cika ba, kuma duk sun sani a gwamna bai cika alkawari ba, bai hana kwamitin Malam Asadus Sunnah ya shiga ne ya yi aiki ba, tunda gwamna da ya goyi baya ya kuma yadda wannan alkawari da i tsakaninsa da Allah, in ya cika ruwansa, amma bai cika ba ruwansa. Amma wallahi bai hana malam ya aikinsa ba, bai hana malam ya shiga ya tattauna ba. A daidai lokacin da ranar lokacin da malam mu shiga da tawaga, wallahi malam hatta jami'an tsaron da suka raka mu suna tsoron hanyar saboda bom na tashi a hanyar. Amma haka malam ya jefa kansa a wannan yanayin ba don komai ba, don ya ga ya za a yi al'umman nan ta zauna lafiya. Ba don komai ba, don malam ya ga ya za a yi al'umman nan da ake kashewa ba dare ba rana, kullum ana cewa ana yaƙi, har yau yaƙin nan bai haifar da ɗa mai ido ba. Malam yana ganin ya za a yi a fitar da al'umma. Ko ba komai duniya ta shaida, in banda hayaniyar da kake yi kai akan teburinka da kujerarka, ba wani abu da kai na da ya amfani al'umma. Amma wallahi duniya ta shaida Malam Asadus Sunnah Allah ya yi amfani da shi wajen kuɓutar da yawa daga cikin bayin Allah. Malam ya karɓi mutane sama da 250. Na san ranar da malam kaɗai a gurin mutum guda sai da ya karɓo mutum 100 da wani abu. Wallahi in wannan in ran mutum ɗaya malam ya kuɓutar ta dalilin wannan aikin, billahi allazi la ilaha illa Allah ba zai kunyata shi ba. In kuma duniya da abin da ke cikinta aka ɗauka aka ba malam ya tseratar da ran mutum ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, kasancewa ran ya fi abin da aka bashi. Bayan kuɓutar da rayuka da malam yayi, malam ya isko kasuwanni a rufe, malam ya zama sanadiyyar buɗe su har yau ana ci. Zan ba da misali da kasuwar Birnin Gwari da kasuwar Giwa. Malam duk shi ne sanadiyyar buɗe waɗannan kasuwannin. Ni da ni aje a buɗe kasuwannin. Kasuwar Birnin Gwari ta shekara 8 zuwa 9 a rufe, dalilin Asadus Sunnah an buɗe ta, har yau al'umma suna shiga suna kasuwa. Duk ɗan kasuwan da ke Kaduna State ya sani, duk mai bin hanyar Lagos ya san an buɗe kasuwar. Kai kana da zaune a nan ba gidaje ba ƙauye, kana nan zaune akan mimbarinka, ba abin da ka iya yi sai hassada, sai son ka tozarta malam, sai son ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ka kunyata shi. Kana nan zaune a teburinka ba ƙauye ba gidaje. Malam Asadus Sunnah ya isko garuruwan da makarantu sun shekara 7, 8 a rufe, malam ya zama sanadiyar an buɗe su. Ka je yankin Giwan har yanzu na jihar Kaduna, ka ga makarantun da aka buɗe waɗanda da a rufe suke. Kana nan kana hasadarka da baƙin cikinka, kana nan kana ƙoƙarin sai ka ɓata wa malam suna a daidai lokacin da shi kuma yana nan ya ba da rayuwarsa ya shiga. Tata a jihar Zamfaran, shigar da malam gurin Bello Turji, ka tambayi shugaban sojojin jihar Zamfara, malam bai karɓo makamai Ya dawo ma da gwamnati ba? Ka tambaya, kai mai kai akan kujerarka? Sojoji ne na bindigu ne na jami'an tsaro, wasu na askarawan da gwamna Dauda ya ɗauka, an karɓo wasu, ko bindiga ɗaya a karɓo a dawo ma da gwamnati. Don Allah, wannan an rage ta'addanci ne ko an ƙara? Wannan ƙoƙari ne ko rashin ƙoƙari? Yana daidai da wanda yake can a kujerarsa a ƙauye bai aikin komi sai zage-zage? Yana daidai? Tun da ba wanda zai iya gaya maka ji, kuma ba za ka ji tsoron Allah ba, ka bar abin da kake. Wallahi ka sani dai, Malam Asadu Suna ba zai taɓa tanka maka ba. Mu ɗin dai mu za mu tanka maka. Kuma duk abin da za ka yi, ko ka rubuta akan Malam Asadus Sunnah, ko ka yi magana akan shi, na rantse ma da Allah, in duk duniya ta haɗu, ni sai in kowa ba zai iya mai ma da amsa ba, ni sai na mai ma da amsa. In duniya ba wanda zai iya gaya maka ji, ka ajiye maganar malam, kai facing ɗin abin da yake gabanka. Malam gudunmawa ce, ya ba da iya abin da zai iya yi, ya kuma yi. Ku da kuke ganin abin da malam i ba daidai ba ne, to ku zo ku yi abin da ya iya yi, ko kuma ko ku yi abin da ya fi nashi. Amma ba surutu ba. Malam aiki ya tashi ya yi, malam sai da rayuwarsa ya yi, ya tashi ya yi aiki. Ko kuma kuna nan sai hassada, sai surutu, sai haya gaga a guri guda, a guri guda. Da haka muna daidai da kai, Turjin masallaci. Wa in uttum udana shege kuma kafasa. Assalamu alaikum.